Assalamu alaikum 'yan Nijar gaba ɗaya. Ina ma kowa barka da warhaka. Yawwa, sannunmu da kwana, barkanmu da tashi. Saƙona zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wai mai suna Issoufou Mahamadou, da shi da muƙarrabansa da sun ka gudanar da mulkinsu. Wallahi ga Allah za mu komawa. Ku yi tsoron Allah. Wallahi ku yi tsoron Allah. Duniyar nan ƙarewa take yi. Yau mun shigo shekara ta 2021, kakin a ce kwabo shekara ta ƙare, kwanaki suna ƙarewa. Ku yi tsoron Allah, zaɓe a tsaya a yi zaɓe na gari. Mun san zaɓen baya, mun san da sanin cewa zaɓen baya kam nan ma an yi maguɗi ne, an ba ku ne ba dai kun ci ba. Yanzu ma wannan ma shine kuke son ku zo ku murɗe zaɓe, ku yi abin da kuke so. Kuna so ku ba wani balarabe wannan menene menene, wallahi ku yi tsoron Allah. Tun a tarihin mulkin Nijar, yau ƙasar mu shekara 60 da ta ɗauki independent, wai yau ne balarabe wai zai zuwa wai ya ce zai yi mulki. Haba da Allah jama'a, haba jama'a. Mun sani sanin cewa Bazoum babu wanda zaɓe ka, Muhammadu Yusuf ne kawai ya zaɓe ka. Yawwa, don haka muna son sai ni ke ma ki dubi Allah, ki dubi girman darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki gaskiya. Zaɓe na biyu na zuwa, Ubangiji Allah ya sa a ya ƙare lafiya, saboda mun san zaɓe abu ne mai matsala, yana kawo tashin hankali. Ubangiji Allah ya sa a ya ƙare lafiya. Ni ko da jam'iyyar mu bata samu mulki ba, ko su sun ka dawo mulki, ni kam za mu ƙasa kawai addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya, zaman lafiya shi muke so. Wala, zaman lafiya shi muke buƙata, shi muke so, shi muke ra'ayi. Kuma Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaban da zai kula da talakawa, ba wai shugabanni ku tsaya ku ta abun da kun ga dama da dukiyar al'umma ba. Jama'a suna cikin wahala, kai kuma ka kwashi dukiya ka je ka ta abubuwan da ka ga dama haka kawai. Abun nan zai zama darasi gare mu. Yau akwai wasu mutane manya ne, wasu dipitoci ne, wasu ministrori ne, da suna cikin tarayya, yanzu kan duk sun fita sun barta. Yau ina Ibrahim Yakuba, yau ina Albadé Abouba, ina Sani Atiya, duk sun fita. Ya an kai tafiya kenan. Da haka muke kira ga shugaban ƙasa da kai da gwamnatinka, ku dubi girman Allah, ku dubi girman darajar Muhammadu Rasulullahi. In saƙon na kai kunnanka, wallahi kai amfani da shi. Ƙasar mu kam ƙasa ce mai albarka, mai tarin abubuwa da yawa, amma da ke shugabanni ba mu samu ba, ga muna a watsa cikin Afirka. Ni yanzu kam ina ƙasan Kamaru, ina ƙasar Kamaru yanzu. Da yake ni a Kamaru an haife ni, kuma iyaye na 'yan Nijar ne, ɗan Nijar ne ni kam, ba ɗan Kamaru ba ne ni. Masha Allah. Yawwa, shugaban ƙasa, kuma muna daɗa jinjina ma gwamnati, tunda ke ce wadda Allah ya miƙa mulkin mu a hannunki, muna daɗa jinjina miki. Kuma da haka muke cewa wallahi a tashi tsaye, a tashi tsaye. Kun san yadda ake zaman doya da manja tsakanin mu baƙaƙen mutane da Larabawan nan. Wallahi Allah da kiyaye, ni gaba na na faɗuwa. Ban ce Bazoum ba zai iya ba, zai iya, amma ni gaba na kai yana faɗuwa sosai. Don wayannan mutanen nan ba san ya za su gudanar mulkin su ba. To Allah ya sa mu dace kawai.